Akwai mutane suna nan suna bibiya ta, kuma da bindigu suke zuwa nemana. Ina da hujja, kuma akwai wasu layuka da suka shiga, akwai kyamara a wani gida da ta yi capturing na wani cikin mutanen, ta yi capturing na Hilux ɗinsu da suke zuwa nemana. Amma wannan da mutumin shi ɗaya daga cikin waɗannan ko biyu daga cikin waɗannan da suke zuwa nemana da coat da bindigu jikinsu, bidiyon hotonsu, bidiyoyinsu da motarsu da suke zuwa ne, motocinsu da suke hawa Hilux, ba zan taɓa sakin su ba su ma ko harbe ni za a yi, domin a yanzu haka bidiyoyinsu da motocinsu da suke nema na baya guna. Duk ran da Allah ya sa idan neman da suke mun nema ne irin na wanda wataƙila zan rasa raina garin neman da suke mun, in an gaba raina za a saki bidiyoyin waɗannan mutanen da kuma motar. In kuma kama na aka yi legally ma an rasa suwaye suka kama ni, za a saki hotunan da na motocin da mutanen, saboda ƴan uwana musulmai su san suwaye, su san kuma ya ake ciki. Amma dai yanzu na isar cewa wannan neman da ake mun, idan hukumar DSS da yawunta ake zuwa nema na, to ina isar musu da saƙon ni ban fi ƙarfin kamu ba. Tun daga wancan lokacin ake mun wannan barazanar, su neme ni kai tsaye, a kira ni yadda ake kiran duk wanda ake kira don ya zo ya amsa tambaya, in taho da lauyoyi na amsa tambayoyi. Idan na yi laifi saboda na ce a yanko kan wancan, shi ma a nemo shi saboda ya zagi Annabi. Saboda haka ni da shi ban ce sai an yanke masa hukuncin zagin Annabi ba, amma dai dole za a yanke masa hukuncin ya tada hankalin al'umma, domin zagin Annabi a Najeriya wani abu ne wanda ka ɗaga hankalin mutane kuma zai iya haifar da zai iya tada zaune tsaye. Amma a lokacin da wanda ya zagi Annabi an ɗora shi a jirgi baya Najeriya ba ma nan, kuma yana yau posting daga inda yake lafiya lau, bare a ce mana kama shi aka yana tsare. A lokacin ni za a dinga min barazana, an kulle mun account ɗina guda biyu gabaki ɗaya ba su aiki. Ban ce wai jami'an tsaro suka sa ƙarfin ba, amma a yanzu tun wancan lokacin account ɗina wallahi baya yi duka guda biyu. Daga na je zan sa kuɗi ko na je zan cire kuɗi, za a ce mun in tafi banki, kuma ba za ni ba. Wannan shine saƙon da nake isarwa. Sannan waɗannan mutanen da suke zuwa nema na da bindigu, na isar da sako, na faɗa, in an ga ba ni waɗannan mutanen ne, kuma ran da ba ni za a saki bidiyon su da hotunan su za a gani. Illegally ne ake nema na, hukuma ce take nema na saboda na yi waɗancan kalaman, saboda ana son a kama ne a burge America. Wanda ya ce in an zagi Annabi a yanko kan wanda ya zagin, yanzu ana so a kama ni don a burge America. Wato in a hukumance ne waɗancan mutanen suke nema na, to a kira ni, ni na shirya zan zo. Amma ba dalili ba ne waɗansu mutane su dinga zuwa da coat da shigar jami'an tsaro na DSS, suna zuwa suna tambayar mutane, suna nuna musu hotuna na, suna nema na kamar yadda ake neman Bello Turji. Ana bata mun suna saboda waɗanda ba su sanni da kyau za su dinga ganin tunda ina da gemu, za a dinga mun kallon ko dai ni dan Boko Haram ne ko ni bandit ne. A lokacin da yan Boko Haram kwanan nan aka yafe wa mutum 700 aka ba su jari, a lokacin da yan bindiga ga su nan suna kafe kyamara su kama mutane su kashe su, su yi mata fyaɗe, su karɓi kuɗin fansa, amma ga sunan a daji suna kafa kyamara, har yanzu babu wanda ya shiga nemo su. Amma ni a ce ana farauta ta, mutane suna farauta ta da bindigu, to na sanar jami'an tsaro, idan da sanin su ake zuwa wannan neman nawa, to su sani su neme ni, ba irin wancan neman da ake mun wanda na kasa ganewa ba. Zan zo in suna tuhuma ta ne akan wancan abun da ake zargin cewa tun da na ce kai wanda ya zagi Annabi a yanko kansa, tun daga wancan lokacin wayannan mutanen suke nema. Saboda haka kuma na shirya zan zo akan wannan, in ma rasa raina ne wallahi na shirya in mutu akai, kuma maganar ba zan janye ta ba, wallahi sai dai kwana na ya kare akan wannan maganar. Saboda haka har yanzu ban tabbatar da duniya cewa waɗancan mutanen kai tsaye an turo su ne daga ofis ɗin DSS ba, amma tabbas jami'an tsaro ne. Domin me? Domin suna zuwa sai sun yi identify na kansu, ka tabbatar cewa eh, ba wai mutane ba ne waɗanda suke ko ƴan ko hayakila da sauransu, sannan su nuna maka hoto na wasu ce ni suke nema. Inda na zo na bar gurin a ce musu bana wurin, inda dama ba duk inda suke zuwa ba unguwar mu bace, ba a nan nake ba. Gidajen kanne na, unguwannin da kanne na suke da nake zuwa, nan suke zuwa nema na. Kaga ko dole in sani, dole a faɗakar da ƴan uwana. To wannan ta fito, na sani kuma na isanar da duniya ga halin da ake ciki. Bayan kulle mu account ɗina duka guda biyu da aka yi, jama'a ku sani a yanzu haka saboda waccan maganar tun daga lokacin akwai waɗansu mutane suna nan da coat da Hilux suna bibiya ta da bindigu a jikinsu, kuma na tabbatar wanda ke neman ka da bindiga to wataƙila tunda in daga ofis ne ba a neme ka ba, to wataƙila yana neman ka ne don ya kawo ƙarshen rayuwarka. In an gaba ni da rai, na faɗi abin da ke faruwa a yanzu, kuma za a saki bidiyo da hotunan.
Mutanen nan da motarsu da suke nema na a kanta. Wannan shine saƙon da nake so in isar.